Allah dai na zama uwar bariki. Da izinin Allah yana zama uwar bariki.
Ku zage ni, ka ce min karuwa, ka ce min 'yan maɗigo, duk bai dame ni ba.
Da izinin Allah sai na zama uwar bariki, cewar Murja. Rikicin maɗigon Hausawa, Queen Maimuna ta mai da martani. Labarin ɗumi-ɗuminsa shine Murja Ibrahim Kunya ta fito ta bayyana wasu bayanai inda take wani live video take ikirarin cewa da izinin Allah sai ta zama uwar bariki ko ba daɗe ko ba jima. Murja dai a wani faifan live video da ta gudanar a TikTok, an ji ta tana ikirarin cewa duk wasu 'yan hau da 'yan iskan TikTok a bayanta suke, sannan kuma ma tana gab da za ta zama uwarsu, wato uwar bariki kenan. Sai dai a ta bakin masoyanta sun ce bai dace tana irin waɗannan maganganu ba. Bayan tana tafiyar siyasar Abba Gida Gida da 'yan Kwankwasiyya, hakan zai jawo mata cikas a harkar siyasa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Allah dai na zama uwar bariki. Da izinin Allah yana zama uwar bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri, wani burinsa digiri, wani burinsa cikakken ɗan kasuwa, wani burinsa shahararren malami, wani burinsa cikakken ɗan damfara ne, kuma babban burina shahararriyar magajiya ta karuwai da 'yan daudu shine nan burina. Duk wanda ya ragan gindin uwarsa. Ina dalili a kawai burina in ki cika shi, wallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya yi zamaninsa ya gama. Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi. Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi, ni ma a barni Ubangiji zai yi magani na. Yauwa, in ya kuma shirye ni, akwai uban da ya isa ya ce lalle sai na iskance? Babu shi. Kawai. Hello? Kai. Suna ban matsala matan nan, ku tsaya a gama harkar nan, na bi ku tsima. Da don ubanka ni na ce ma ina so in yi hankali, shege ƙaramin dan iska, ka kwantar da hankali ka yi min ladabi in baka ƙananan yan mata yan shila. Hello? Kun ga da wayata. Kina ina? A aka ki taho. Daga Gombe ke kar ki taho, ki bari sai jibi, zuwa jibi komai yayi clearance. Zan kai gayyata duk wasu ma'aikata, zan kai musu certificate ɗina na neman zama haka. Ku bari sai jibi zan yi clearance ɗin komai da komai, kar ki taho. Zan tura miki da kuɗin mota. Ewe, ni ta gutso wani idan kayan da zaka canzo. To zai yi maza ki samu mu je Sabon Gari. Muna da ƙawa a can, ta zo soya doya da kwai take yi, live nake a TikTok.
Yanzu eh ki wankan ba.
Zan yi wanka, ɗora min ruwan zafin. Yadda za ki gaisa min da mutane, yar iska. Leƙo min ta nan baya, za ki zo ki gaisa min da mutane, ana ta haɗa gida, gaishe su. Mutanenmu ne.
Ana tara gargazar dukiya.
Ewe, lafiya.
Ai,
ai, jas. Ɗora min ruwan wanka mu tashi mu tafi mu taho da ƙawan mu ta Sabon Gari, kin ji. Ba zan iya ba, bari in ci gaba da ba'ala. Hello. Eh, kai, ya ila illallah. Akai kuma ni kake so? A'a wallahi dai ga dai 'yan matasa nan a gidan. Ai, au ni kake so kuma da aure, au sai ka aure ni. Duk na barbaɗe duniya da roman wahala. Kai, au kalaman soyayya fa da jika na yi mun an shiga uku ni 'yan nan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Queen Maimuna, wadda aka yi wa laƙabi da uwar barikin TikTok, ta mai da martani kan rikicin maɗigon Hausawa da Larabawan da aka mata laƙabi. Queen Maimuna dai cikin ɓacin rai ta yi wani faifan bidiyo inda take cewa lalle mutane ba su fahimci magana da take yi ba kan cewa za ta kai 'yan mata da samari ƙasashen Larabawa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a social media baki ɗaya. To dai Queen Maimuna ta yi wannan magana ne a shafinta na TikTok inda ta yi bayani. Shafinta na TikTok ta kora bayanai. Ga nan bayanin za mu kawo muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikwana.
Na yi maganan zuwa Oman aiki, na ce duk wanda yake buƙata ya mun magana. Na ce maza kuma Kuwait. Ni ban ce Saudiya ba, amma mutane da dama suna kira na suna ce min Saudiya, Saudiya. Bidiyo na canai mata Oman, maza kuma Kuwait. Kuma na ce wanda ya san bai shirya ba kar ya mun magana. Kuma akwai passport da za ka yi, amma dai na ce ku yi mun magana a private, zan ba ku namba da yanda za ku yi ku tafi. A 36 state ɗin da muke da shi a Najeriya, ko daga ina kake za ka iya zuwa. Akwai wanda suke ce min wanda yake Ghana fa zai iya zuwa. Za ka iya zuwa mana, madamin za ka zo Kano, kamfanin dai a Kano yake. Sabida haka wanda ya shirya ya mun magana. Wanda kuma yake ganin kamar cutar shi za a yi, ba a yi maka dole ba. No be by force, ko kuma in ce no be by dole. Abina dole ba dole ba ne, ba a takura ma kowa ba. Wanda yake ganin kamar za a cuce shi zai iya zama, ba dole aka yi maka ba. Wannan ala ka ne, bikefak kenan. To, it is your choice. In ka damu, ka matsu, talaucin da kake ciki, ka gaji da maula da roƙo, za ka iya yankewa kanka, tunda Ubangiji ma ya ce inna ardi wasi'a. To, kana da gaɓoɓi, kana da ƙafa, kana da hannu, wai ka tsaya kana maula, babban ka balagagge. Ni fa ban yarda, ban yi believing ba. In dai ina da rai da lafiya da komai da komai, ban fa yarda da roƙo ba ne. A bani a zage ni, ban yarda da shi ba. Saboda haka wannan maganar tawa, duk yanda ka so ka fassara, ni dai tawa te kyau, kuma na ga taimakon kai da kai ne. Duk wanda yake ganin zai fassara ko kuma yayi wani abu dai, shi ya sani can da yawarsa. Dan na ji an fara gunaguni ana kayya kayya, mu fa tamu ta yi kyau, tunda Allah ya mana gyaɗar doguwa muka tsallaka. Ubangiji ya ba mu iko muke aiki, muna sarrafawa gaɓoɓin da Allah ya ba mu, muna so mu taimaki 'yan uwa da abokan arziki. Ka zage ni ko ka yabe ni, ni fa bana neman yardarka, ni yarda Allah nake nema. Ku zage ni, ka ce min karuwa, ka ce min 'yan maɗigo, duk bai dame ni ba. Ni dai an ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ni wa'annan tsofaffin zagin ma da za ku gane sun tsufan min. Kowane rajaja talauci ya maka yawa, ka zo ka kafe hotona, wallahi an daina yayin wannan, an tsufa da wannan lokacin. Ku samo sababbin zagi. Wannan ala ka ne, in ka so ka yi, in baka so ba kai ka sani can maka. Mu dai tamu ta yi kyau. Yauwa, duk mai buƙata ya mun magana. Shine mace Oman, namiji Kuwait, ba ni da hanyar Saudiya, shine kaɗai. Ina muku fatan alkhairi. Kuma in ka zo ba guduwa, ba guduwa, ba guduwa. In ka gudu za a kama ka, ba ruwana. So ina muku fatan alkhairi, ban maka dole ba. In ka shirya, in kin shirya, ki mun magana, just DM me. Duk wanda ya gudu za a kama shi, ba ruwana. Na shigo gida, sai na gan ku. See you later, ma'assalama.
To bayan wannan faifan bidiyon ne dai jama'a da dama suka fara bankaɗo bidiyoyin ita Queen Maimunan domin su ƙara ɓata ta, sannan su ƙara mata baƙin jini a idon duniya baki ɗaya. Wannan da ya biyo baya ne da ta ƙaryata maganan da aka yi mata a kwanakin baya, wato jiya kenan, kan cewa tana kai 'ya'yan Hausawa zuwa ƙasashen Larabawa ana zina da maɗigo da su. Ga dai faifan bidiyon da jama'a suka ɗan fara buɗe aiki, wato tona mata asiri, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Malama Maimuna Munansi, dan Allah yana da wata tambaya a gare ki. Wai shin misali idan mata suka gama lesbian, suna yin wankan janaba ne ko kuma ba sa yi? Tambaya kawai ne dan Allah. Fatan zaki fahimce ni ki bani amsa. Kun san an ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Ku yi tambaya akan abin da ba ku sani ba, ku tambayi masana su ba ku amsa. Don haka shi yasa nake wannan tambayar.
Ki taimaka dan Allah ki bani
Ni har zan kwata ma na ci karo da wannan al'amari na Hajiya Mama Tsirara. To ke banda abinki da rasa mutunci na na ƴa mace. Duniya tana kallo na tsirara haihuwar uwata da ubana. Ba gara rasa turanci ba, turancin banza. A turancin banza. Ai da in fito kamar dai haka, kalli ƙasan bidiyon nan. To da in fito kamar haka nono har cibiya, duniya na kallo na. Duk duniya, duk duniya ba tsirara fa suke ganin ki. Bari in gaya miki gaskiya. Idan za ki saka riga 100, wando 100, hijabi 1000 a jikinki, wallahi tsirara ake kallon ki haihuwa uwarki da ubanki. Yau ba gara rasa turanci ba, shashashar banza wacce bata san ciwon kanta ba. Har yanzu kin gagara kawo wani abu da zai zame min abun kunya a TikTok kamar dai haka. Kalli nan.